Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shafe ranar jiya Alhamis wajen ganawa da ɓangarori daban-daban na ƙasar. Dalili a biyo mu cikin labarai. Yayin da a yau ne ake cika shekara guda da juyin mulki da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar. Shugaban majalisar sojan ƙasar Abdurrahman Tchiani ya gabatar da jawabi zuwa ga al'ummar ƙasar. Kuma kamar yadda aka zata, shugaban Amurka Joe Biden ya ƙara matsin lamba ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Baya ga haka, za mu je Faransa domin jin wainar da ake shirin tuyawa ga wasannin buɗe bikin wasannin Olympics. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ce da farko, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shafe ranar jiya Alhamis wajen ganawa da bangarori daban-daban na ƙasar a wani lokaci na a wani ƙoƙarin sa na daƙile zanga-zanga kan rashin mulki na gari da kuma tsadar rayuwa da ake shirin yi. Bayan ganawa da gwamnonin jam'iyyar ta APC, shugaban na Najeriya kuma gana da sarakunan gargajiya a fadarsa na Aso Rock. Sarkin Zazzau Mai Martaba Ahmed Nuhu Bamalli ya yi wa 'yan jaridu ƙarin bayani kan wasu daga cikin abin da suka tattauna a kai.
Saboda halin da ƙasa take ciki na matsi da ake ciki, ya yi bayani mai gamsarwa game da yadda ake ƙoƙarin gyara tattalin arzikin ƙasan. Sannan kuma ya yi magana kan wannan kudade na local government da ake kai musu directly. Ya ba mu tabbacin cewa za a sa ido. Batun zanga-zanga, duk an yi tufaƙin irin cewan abin da kwanciyar hankali bai kawo ba, tashin hankali ba ya kawo shi. To mun ga an kawo misalai abin da suka faru a wayansu ƙasashe. A yi haƙuri, a ba da lokaci, kuma a bi ta hanyar dialogue. Shawarar da muka bashi shine a samu hanyar da na farko, babban abin da muke so shine batun maganan tsaro. A tabbatar da an samu tsaro, to duk gonaki za a koma gonaki a ci gaba da noma, ba sai an ringa ba da wannan palliative don gudunmuwa ba.
A da gefen kuma, gwamnatin Najeriya ta ce ta kashe sama da dala biliyan 1.500 daga shekarar 2020 zuwa wannan lokaci a ɓangaren da ya shafi kare muradun ƙasar ta fuskar fitar da kuma daƙile satar ɗanyen mai. George Akume, sakataren gwamnatin tarayya ne ya bayyana haka a jiya Alhamis yayin taron majalisar wakilai kan batun satar ɗanyen mai. Bayanin sakataren gwamnatin Najeriya na zuwa ne bayan da ƙungiyar masu fafutukar tabbatar da gaskiya a ƙasar, NEITI kenan, ta fitar da wani rahoto wanda ya nuna cewa sama da dala biliyan 46 aka sace tsakanin shekarar 2009 zuwa 2020. Yayin da a yau ake cika shekara guda cir da juyin mulki da sojoji suka yi wa zababben shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, shugaban mulkin sojan ƙasar Abdurrahman Tchiani da ke jagorancin majalisar ceto ƙasar CNSP kenan ya yi wa jama'ar ƙasar jawabi ta kafar talabijin ɗin gwamnati, inda ya ƙarin haske dangane da halin da ake ciki. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
En effet, les menaces existentielles auxquelles faisait face.
Shakka babu, a wannan lokaci akwai barazana da ƙasa ke fuskanta na ta'addanci, duk da wasu yarjejeniyoyi da suka baiwa ƙasashen ƙetare damar kafa sansanin soji a cikinmu, wanda kuma ba su sama wa 'yan Nijar mafita ba. Mun ga almubazzaranci, keta dokokin ƙasa da nuna halin ko in kula daga ayyukan da tsohuwar gwamnati ta sanya a gaba maimakon ta yi aiki da dimokuraɗiyyar da take nanatawa a koda yaushe. Ganin halin da ƙasar ta shiga, al'ummar Nijar sun rungumi sabuwar tafiya ƙarƙashin wannan sabon tsari na majalisar sojin ƙasa wadda ta kifar da gwamnatin farar hula. Majalisar sojin da nake jagoranta ta ɗauki nauyin sake gina wannan ƙasa da kuma shimfiɗa sabuwar dangantaka wadda ta kai ga samar da ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel tare da makwabtanmu. Wasu daga cikin ayyukan da muka sanya a gaba sun haɗa da samar da tsaro tare da haɗin kai, tafiyar da shugabanci bisa tsari na adalci, inganta manufofin samar da ci gaba, sai kuma abu na ƙarshe, tabbatar da jinƙai a cikin ƙasa.
De production et enfin l'accélération des réformes sociales.
Jawabin shugaban majalisar sojan Nijar kenan, Janar Abdurrahman Tchiani. A ƙasar ta Nijar dai, mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta kai ziyara inda ta samu ganawa da shugaban majalisar sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani a birnin Yamai. Ƙasar ta Nijar na daga cikin jerin ƙasashe da uwar gida Amina Muhammad za ta yada zango a wannan tafiya zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka.
An gwabza fada da yammacin jiya Alhamis tsakanin sojojin ƙasar Mali da ke samun tallafin rundunar sojin haya na Wagner da 'yan tawaye masu ikirarin kare da kuma neman 'yantar da yankin Azawad dab da wani gari mai suna Tinzaouaten kan iyaka da Algeria. An gwabza faɗa ne da misalin ƙarfe 3 na rana a yankin Ashirbrit da ke kusa da Tinzaouaten, wani gari mai iyaka tsakanin Mali da Algeria. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa taɓarɓarewar tsaro a Burkina Faso ya tilasta dubban dubatar jama'a neman mafaka a makwabciyar ƙasar Nijar. A wannan rahoto mai tayar da hankali, dubban 'yan ƙasar ta Burkina Faso ne suka gudu ba tare da shiri ba zuwa yankin Tera na Tilaberi. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. 'Yan sandan Kenya sun tsare mutane da dama da suka yi yunkurin miƙa takardar ƙorafi ga ofishin shugaban ƙasar tare da ajiye furanni a don girmama waɗanda aka kashe a yayin zanga-zanga adawa da manufar haraji da gwamnati ta nemi aiwatar da shi wata guda kenan da suka gabata. A yayin da a Uganda 'yan sanda suka kama ƙarin mutane da ke gudanar da zanga-zanga a kan rashawa da yawa ƙasar katutu. Michael Kuduson na ɗauke da bayani a kai.
Daga cikin waɗanda aka tsare a ranar Alhamis ɗin akwai Boniface Mwangi, wani fitaccen mai fafutuka wanda ya yi ruwa ya yi tsaki a cikin jerin zanga-zanga da ake a ƙasar, kamar yadda masu zanga-zangar suka sanar. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar, Hanifa Adnan, ta wallafa a shafinta na dandalin sada zumuntar X cewa an tsare wasu daga cikin iyayen waɗanda aka kashe a zanga-zangar ranar 25 ga watan Yuni. Wata mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kenya da aka nemi ƙarin haske a gunta ta ce sai ta duba jerin sunayen waɗanda aka tsare kafin ta yi bayani. A waje ɗaya kuma, duk a ranar Alhamis, 'yan sandan Uganda sun kama mutane da dama da suka fito zanga-zangar nuna rashin amincewa da yadda rashawa ta yi wa ƙasar katutu a babban birnin ƙasar Kampala, kamar yadda bayanai daga kafafen yaɗa labaran ƙasar suka nuna. Da aka tuntuɓe shi don ƙarin bayani, kakakin 'yan sandan ƙasar Kituuma Rusoke ya ce ai dama an haramta kowace irin zanga-zanga a ƙasar.
A gaida Michael Kuduson. A Sudan, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ƙarshen majalisar soji ta sanar da soke fasfon ɗin diplomasiya na wasu jami'an soji da na 'yan siyasa na ƙasar. Shugaban rundunonin bayar da agajin gaugawa wato RSF da ɗan uwansa mataimakin shugaban soji sun bayyana a cikin jerin waɗanda suka hada da mutane 112 da wannan mataki ya shafa. Kafofin yaɗa labaran ƙasar na Sudan ne suka wallafa jerin sunayen. Kamar yadda aka zata, shugaban Amurka Joe Biden ya ƙara matsin lamba ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kan buƙatar amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta kenan a yaƙin da ake tsakanin dakarun na Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ci gaban labarin.
Ganawar ta kai tsaye ita ce ta farko tsakanin shugabannin biyu tun bayan ziyarar da Biden ya kai Isra'ila, sa'o'i bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai mata na ranar 7 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata. Yayin ƙarin bayani kan tattaunawar, mai magana da yawun fadar White House a fannin tsaro, John Kirby, ya ce har yanzu akwai batutuwan da ba a cimma matsaya a kansu ba tsakanin Isra'ila da Hamas, amma tattaunawar da ake yi na samun nasara fiye da baya. Netanyahu ya kai ziyara Amurka ne a yayin da aka samu gagarumin sauyi a siyasar ƙasar, biyo bayan matakin da Biden ya ɗauka na amsa kiraye-kirayen janye takararsa saboda rashin lafiya, tare da mika damar ga mataimakiyarsa Kamala Harris. Amurka ita ce kan gaba wurin baiwa Isra'ila makaman da take amfani da su a yakinta da Gaza.
Hukumar kula da fursunoni a yankin Palestine ta sanar a yau Juma'a cewa wani shugaban ƙungiyar Hamas da Isra'ila ke tsare da shi ya mutu. Mustapha Muhammad Abu a mai shekaru 63 ya rasu ne bayan an kai shi asibiti daga yankin gidan yarin Ramon da ake tsare da shi a yankin kudancin Isra'ila. A cewar hukumar kula da fursunonin Palestine, Mustapha Muhammad Abu Ara, wanda aka kama a watan Oktoban 2023, an gana masa azaba tare da hana shi samun kulawa daga likitoci. Firaministan Bangladesh kenan Sheikh Hasina a jiya Alhamis ta ziyarci wuraren da aka lalata sakamakon zanga-zanga da ta kauri tsakanin ɗalibai da 'yan sanda, inda yanzu haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ganin an gudanar da bincike bayan mutuwar mutane akalla 193. Haka ke a kowace Juma'a kamar yadda muka saba, wannan karama ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. A yau mun samu tattauna da Salihu Makera, editan Aminiya da ake wallafa a Najeriya, don jin wasu daga cikin muhimman labaran da jaridar take ɗauke da su. Ga tattaunawa da ya samu da Nura Ado Suleiman.
To, babban labarinmu mai Kano kuɗin jini bankaɗo alaƙar haƙar ma'adinai da ta'asar 'yan bindiga ya bincike musamman ne game da Yadda abubuwa suke gudana a jihohin Zamfara da Niger da kuma Kaduna, inda ake ganin akwai alaƙa tsakanin masu haƙar ma'adinai da 'yan akwai da 'yan ta'addan ba sa kawo masu haƙar ma'adinai, amma sukan kawo manoman da ke kusa da masu haƙar ma'adinai. Sannan mun tattauna da mutanen yankunan, sun faɗi abin da suka sani game da alaƙar su. Akwai tura ta kai bango ku sayi matatar mai na ji Dangote ga NNPC. A daidai wannan lokaci kuma shugaban gaban ya gayyaci Dangote ga kafa masana'antun taki da na siminti a ƙasarsa. Sannan akwai rahoton Mambila a garin da kowa ke magana da Fulatanci. Wato dole ko ba Ibo ko dan wata kabila ko mawaye inda zai zauna yankin sa ya iya Fulatanci, shine harshen sadarwa kenan.
Haka.
Sai amincewar majalisar dokoki ta ƙasa da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Sai kuma yadda matasa suke shirye-shiryen zanga-zanga a Najeriya a makon da za mu shiga, da kuma wasu matasa da aka masu na yi wa tsofaffi fyaɗe a jihar Legas.
Subhanallah.
Daga masarautu mun duba ganuwar da Magaram mai shekara sama da 200 da ta zama silar 'yan gawa daga mulkin Borno.
Har yanzu bata rushe ba.
Wata rushe ba. Akwai sauranta.
Ya kamata 'yan da Magaram su tambayi tarihin Babura. To bari mu tsallaka a ƙasashen ƙetare.
Yau ƙasashen ƙetare mun sharhi ne game da janyewar Biden daga takarar shugaban Amurka, wanda ta buɗe sabon babi a kan zaɓen ƙasar. Sai kuma ƙorafin da ƙungiyar likitoci ta duniya wato MSF da ta yi cewa fararen hula fa na cikin mawuyacin hali a Sudan. So wayannan su ne abin da muka samu a ƙasar waje.
To ɓangaren al'ajabi fa?
To al'ajabi, wani ango ne da amaryarsa suka sa turar naira ɗaya ɗaya har biliyan 930 a lokacin bikinsu.
Su bi kaɗai.
Su biyu kaɗai, biliyan 930, wato kusan tiriliyan 1 ba kaɗan.
To ba dan kan ne riga malam masallaci ba da na tambaya a wace ƙasar ce, to amma za mu nemi jarida.
To kuma wata 5 ana bikin su, sannan a ranar bikin na ƙarshe mutum 16,000 suka halarta. Sai kuma wata da aka ɗaure ta bisa kuskure ta shekara 43 a kurkuku, sannan ya gano ba ta da laifi. Sai kuma wata mai burge mutane ta yawancin abinci, to wannan karan dai ta shiga ta tafi lahira lokacin da ke aika loma.
Ta ce har mashafa turare babu numfashi.
Yawa ta ce tana ce ana nuna ta shi kenan, sai kuma aka ta tuntsaye ta mutu. So waɗannan su ne cikin labaranmu na al'ajabi.
To akwai labarai na wasanni?
Akwai labarin wasanni, shi kuma mutum shida ne da ake sa ran za su zama zakaran, ɗayansu zai zama zakaran ƙwallon ƙafa ta duniya da za a yi a wannan shekara, wato Ballon d'Or. So mun yi nazarin mutum shida ne da rawar da kowannensu ya taka a kakar da muke ciki ko mai karewa. So wayannan su ne wasu daga cikin labaranmu na nan da ƙasashen waje.
Muna godiya da lokaci da kawari a Alhaji Salihu Makera muka.